لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Dr. Zaruk ya faɗa, mun haɗu a bisa wannan munasaba ta aure a wannan rana ta Juma'a, wanda 17 ga watan Shawwal 1445 Hijiriya, kuma 27 ga watan biyar, watan huɗu, afwan, 26 ko ga watan huɗu, shekara ta 2024 miladiya, a wannan gari na Gumel, a wannan bigire. Muna fatan Allah ya sanya albarka akan wannan aure da za a yi. To, an samu arashi gabanin a fara lakca an kunna karatun babban malami Malam Kabiru Haruna Gombe, hafizahullah, wanda ina ganin kusan ya yi karatun gaba ɗaya. Na san da abin da za a faɗa watakila ɗan kewaye ne za a yi da kuma haska wani abu da muka ji, wanda ni a gani na da ita ce ma ya kamata ta zama lakcar kawai a yi a tashi, sai a yi addu'a, an saurari lakca daga wajen babban malami, Allah ya sanya albarka. Amma saboda umarni da aka bani, zan ce ita soyayya kalma ce wadda take a cikin kalmomi gaba ɗaya ba kamarta, wadda ta samo asali ne daga so. To asali idan aka ce soyayya, idan aka samu so ɗin ta ɓangarori guda biyu, kamar yadda ƙiyayya idan aka samu ƙi ta ɓangarori guda biyu, kamar yadda jayayya idan wannan ya ja wancan ma ya ja, kamar yadda dawayya idan wannan ya dawo wancan ma ya dawo. Wanda wannan a tsarin mu na sarfu na Hausa mun san da wannan. To sai dai yau da gobe ta sa galibi akan ce soyayya ɗin ana nufin so, amma kalmar soyayya ba ta amsa sunanta sai in an samu so ko kuma babban zato na tabbatuwar so ta ɓangarori guda biyu. Shi kuma kalmar so zuwa yanzu ba a samu wasu kalmomi dunƙulallu da za su iya haska ma'anar a gane ba. Wanda ba su kaɗai ba, akwai abubuwan da da yawa ba za a iya faɗa kome su ba, sai dai a faɗi alamunsu. Kamar misali mutuwa, har yanzu ba a iya gane mecece mutuwa ba. Duk abin da aka faɗa sai kaga sai an mutu abin yake faruwa. Ba shi ne mutuwar ba, alama ce ta cewa mutuwar ta tabbata. To haka zalika so ma haka. Wannan kuma ba a Hausa ba, hatta a ragowar yarurruka. A dama fanni ne da masana da masu hikima da ake kira philosophers suka shiga suka fita, suna ta ƙoƙarin bayyana menene shi so ɗin, kuma suka kasa gane ma'anarsa, sai dai mafi kusa da abin da idan so ya shiga ake iya gane shi. Amma duka an yarda cewa a duk duniya ba wata kalma mai tasiri da ta kai so, domin ita ce take shiga alaƙa tsakanin mahalicci da ababen halitta. Domin Allah maɗaukacin sarki ya so ku ne ya halicce ku, domin da bai so ku ba da ba zai halicce ku ba. Shi yasa zaka ga ana cewa idan ana yi wa Allah kirari, wato ya san abin da ya faru a baya, kuma ya san abin da yake faruwa a yanzu, ya kuma san abin da zai faru in an jima da gobe da baɗi, ya san abin da ba zai faru ba, wanda da ya so abin ya faru ma Allah ya san yadda zai faru. Mahallin shahid a nan shine da ya so abin da duk abin da kaga bai kasantu ba, to Allah bai so ya kasance ba. To san Allah da kasantuwar ku ne yasa Allah ya dasa ku a cikin iyayenku, kuma ya bari har wannan ƙwayar halittar ta kai lokacin da za ta fita. Domin Allah subhanahu wa in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Akwai wanda ya ayyuhan nasu In kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqa. Akwai tsokar da Allah ya halicce ta, wa ghairi mukhallaqatin, akwai tsokar da Allah ma bai halicce ta ba, gashi an saka gudan maniyin, amma da ya kai wani lokaci sai Allah ya lalata shi, saboda Allah bai so shi ya zo duniya ba. Allah ya ce linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u. Kaga maganar so da ganin dama ta tabbata. Sannan muna barin wanda muka so a cikin mahaifa, wanda duk ya zo duniya Allah ya so shi. Sannan Allah cikin sansa da kai ya ci gaba da raya ka haka kai inda kake, ko ba abin da yake nema a wajenka da ya huce soyayya, saboda soyayyan nema ya lazimta maka ka bauta masa, domin ita bauta shine ƙarshen soyayya. Kamar yadda hadisi ya tabbata ingantacce daga Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana da ya zo manzo Allah sallallahu ya aike shi, yana zuwa sai ya faɗi wa manzon Allah sallama sujada. Sai manzo Allah sallama ya ce tashi, wannan ba wanda ake wa sai Allah. Da zan sa wani ya wani sujada, da na sa mata ta yi wa miji. Saboda shi kuma a nau'i na soyayya irin ta ɗan adam, babu inda soyayya take da tasiri da saurin bayyana irin soyayyar mata da miji, kuma babu inda haƙƙin soyayya yake ƙara fitowa ƙarara irin haƙƙin da miji yake da shi na nuna soyayya a wajen matarsa. Shi yasa sai aka ce ita soyayyar bauta Allah kaɗai ake yi wa. To ita soyayya halitta ce da ba a san haƙiƙaninta ba, wadda mafi yawanci yadda Allah ya halicce ka haka Allah ya halicci soyayya, yake jefa ta a zukatan waɗanda ya ga dama. To amma idan tsakanin mutum da mutum ne, tana da basis, tana da asali. Asalinta shine akwai lokacin da Allah subhanahu wataala ya tara rayukan halittu ga baki ɗaya, tun a lokacin babu halittar kowa sai annabi Adam alaihi salam. To lokacin da Allah ya shaida wa halittu cewa shine Ubangiji, halittu duk suka yadda. Kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin suratul A'raf: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. To a wannan lokacin duka rai da ya haɗu da wani rai a wannan lokacin, to in suka zo duniya sai sun so juna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-arwahu junudun mujannadatun, rayuka wato runduna ce da Allah ya tara su a wani lokaci. Ma ta'arafa minha, duka rai ta wane da wane, ko ta wane da wance, ko ta wance da wance, ko ta wance da wane, in dai sun taɓa sanin juna a wannan alamun zar ɗin, to talafa in sun zo duniya sai sun haɗu da juna, kuma kawai sai ga mutum kaga Allah ya sanya masa kasansa a cikin zuciyarka. Rayukan da kuma suka yi nesa da juna, to in sun haɗu ma to ba za su taɓa samun daidaito ba. To amma akwai dalilai guda huɗu da su ne suke sawa a yi so. Duk wani dalili dole ka mai da shi ɗaya daga cikin huɗun nan. Na ɗaya shine so na ɗabi'a wanda ya ginu akan jini. Ta yanda za ka gane wannan soyayyar kwa shine ku daɗe kuna mu'amala da mutum baka san danginsa ba, bai san danginka ba, amma ran da aka yi maka bayani aka ce a makarantarku ko a wurin aikinku ko a wuri kaza in za ka, akwai wani ai da mahaifiyarsa da kaza ɗinka ko mahaifinka ga yadda suke, sai kaga in ka zo wajen shi kawai kake so ka gani, shi ma in ya zo wajen sai ga kawai kai yake so ka gani, saboda wannan bond ɗin na jini na asali da Allah subhanahu wata'ala ya halitta tsakaninku, wanda baka sani ba amma ana sanar da kai sai ka ji kuma wani abu ya tashi a zuciyarka. Don haka wannan ne ma dalilin da ya sa a da idan mutum zai tafi almajirci ko kuma zai tafi yawon duniya ko neman abinci, sai a rubuta masa wasiƙa a ce in ka sauka a wuri kaza ka tambayi wuri kaza, Mutum yana zuwa gidan ko tambayarsa ba a yi, kawai da an ce masa yawa ne yawa ne, a gama kuka da komai a bashi gida a cikin ɗaki a cikin gidan, shikenan ya zama ɗan gidan. In ya nemi aure a bashi, saboda wannan asalin bond ɗin da Allah ya halitta. Wannan shine zaka ga ɗa ya lalace amma iyaye ba su daina son sa ba. Ku gaba ɗaya za ku haɗu ku sallama shi, wataƙila iyayen ma in takaici ya ishe su ce da haihuwarka gwanda barinka, amma da zai faɗi ya mutu sai ga uwar ta shiga ɗaki tana kuka, saboda wannan soyayyar ta motsa. Wannan ɗaya kenan, shine soyayya ta ɗabi'a wacce ta ginu akan jini, wanda ita ma ba a tambayar sababinta da dalilinta. Sai soyayya ta biyu, ita ce natural soyayya da Allah ya sanya ta a zukatan duk wasu masu hankali, yara da manya, maza da mata, ta san dukkan wani abu da yake da amfani. Duk abin da yake da amfani ana son sa a duniya. Saboda haka akwai soyayyar da ake gina ta akan manfa'a, amfani, wanda idan amfanin ya ƙare soyayya tsayawa take yi. Yawanci irin wannan soyayya ita ce take faruwa tsakanin shugabanni da talakawa. Duk shugaban da yake amfana maka sai kaga kana ƙaunarsa, kuma ita wannan soyayya ba kishi a tare da ita. Za ka iya shigowa gida ka ji matarka tana cewa ni dai ina son sarkin garinmu, wallahi ina son gwamnan garinmu, ko ina son shugaban ƙasar garinmu. Ba za ka ji komai na kishi a zuciyarka ba, saboda ka san gejin soyayyar, saboda yana amfana maka ne, yana amfana mata. Wannan shi yasa sai ga musulmi ya so kafiri idan wani dalili ya faru. Yanzu za a yi bal tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudi Arabia da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Mafi yawan 'yan bal ɗin Najeriya arna ne, ko ba haka ba? 'Yan bal ɗin Saudiya gaba ɗayansu musulmai ne, amma wane ka fi so? Na ƙasar ku ka fi so, 'yan Super Eagles ka fi so, saboda su ne naku, kuma su suke amfana wa ƙasar ka, za su ƙara fito da sunanta. Yanzu za a fito a ce za a yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kowane shugaba zai tashi ya yi bayani a madadin ƙasarsa. Idan da shugaban ƙasarka ba musulmi ba ne, ka fi son dai ko da ba musulmin ba ne ba ya fi yin daidai fiye da shugaban wata ƙasar da yake musulmi, saboda wannan shine naka, shine zai amfana maka. To wannan soyayya ce ta manfa'a, abin da zai amfani da kai sai ya zama kana son sa. Ko biro ne ka siye shi kana amfani da shi, da ya daina yi dukkansa sai ka ajiye shi. Ko waya ce dukkanta in ta daina amfana maka sai ka ajiye ta. To wannan akwai mutanen da ake son su saboda suna amfanarwa. Duk da cewa idan aka gina soyayya saboda amfani, soyayyar da ake so ta zarce zuwa aure yawanci ba a cika cin nasara ba, saboda duk lokacin da amfanin ya dakata to soyayyar mata akwai barazana za ta iya dakatawa. An ji biyu kenan ko, hubbu manfa'a. To akwai soyayya ta uku, ita ce soyayya ta atifa. Abin da ake nufi da atifa zai yi wahala ka iya fassara shi da Hausa kai tsaye. Da Hausa ma muna cewa atifa ko a cikin nazari na Hausa, amma a Turance kamar ka ce emotions, wato san abu mai kyau, san abu mai daɗi, san abu wanda ya isa ya kai a so shi. To sama da kaso 80% na auren da yake ɗorewa ana gina shi ne akan irin wannan soyayya, kuma tafi kowace irin soyayya haɗari. Idan ka lura yanzu ko gida ne in ya kyau, in ka zo wucewa sai kaga kana son sa, in dai kana da zuciya mai kyau. Haka zalika duk kyawawan mutane, duk mutanen da suke kyawawa, to akwai yiwuwar za a fi son su fiye da waɗanda ba kyawawa ba. Shi yasa Annabi Yusuf, mahaifin Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi salam, da yake ‘'ya'yansa gaba ɗayansu kyawawa ne, da suka tashi za su shiga garin Misira, sai ce ya bani ya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, saboda a ga kyawawan mutane a waje ɗaya kowa zai ji yana son su, kuma kowa zai ji hankalinsa ya karkata zuwa gare su. Wannan san shine san da ya jefa Annabi Yusuf a cikin matsala, domin yana zaune a gidan wannan mata, ta gan shi yaro matashi kyakkyawa, sai ta ƙwallafa rai a kansa. To tun daga matakin farko soyayya sai ta kai mataki na biyu, sai ta ƙure zuwa mataki na uku, shine mafi haɗarin matakai.
To da ta kai mataki na uku, sai ya zama ba za ta iya haƙuri da ganinsa daga nesa ba sai yana kusa da ita, balma sai ta nemi wata alaƙa a wajensa. Kuma ta zo ta tabbatar da haka, domin lokacin da mutanen gari suka dinga gulmarta, suna ta faɗa cewa ta yi abin kunya, sai ta shirya musu walima. Da suka zo, ta ba su abin yanka da abin da za a yanka, ta sa Annabi Yusuf ya fito, saboda kyansa gaba ɗaya ya shiga cikin zuciyarsu. Falamma ra'ainahu akbarnahu, suka girmama lamarinsa. Wa qatta'na aydiyahunna, saboda tsabagen rudewa a cikin san Annabi Yusuf suka dinga yayyanka hannayensu. Wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Sai ta ce to fa dhalikunna alladhi lumtunnani fi. Abin da yasa ta faɗa haka, saboda duk abin da yake da kyau baka jin kunyar in kayi wani abu na abin kunya a kansa, balle kuma abin kirki. Shi yasa ko mace ce in ta zaɓo wani kyakkyawan saurayi, to burinta ya kewaye danginsu duk a gan shi, burinta a saka hotonsa ko ina a gan shi. Kai ma yanzu idan ka je ka samu wata kyakkyawar mace irin masu kyau almuttafaq alaihi ɗin nan, unanimous kyau, wanda kowa ya yarda da shi, to baka da haufi ko a lokacin kishin ka ma ja baya yake, burinka kowa ya ganta ya ga yadda take tukunna kafin kishin ya zo ya maye gurbi. Kun ganta ko ka ganta yadda take, kowane irin hoto nata ma sai ka iya nunawa. To wannan shine hubbu atifa, shine san da yafi aka fi samun nasarar ɗorewa aure a kansa, amma yana da haɗari. Sai so na ƙarshe shine hubbu fadila, shine soyayya da take ginuwa saboda cancanta. Misali, mutum ne Allah ya bashi wata baiwa ta addini ko wata baiwa ta rayuwa, kawai sai ka ji ya burge ka, kana son shi a ko ina yake. Saboda haka a dalili na addini da dalili na rayuwa kan sa a so mutum. Yawanci mutanen da suka fi kowa kuɗi a duniya, ko ba za su baka komai ba, sai ka ji kana son su, kana so ka ga hotonsu, ka siyo tarihinsu ka karanta. Duk wani nau'i ne na soyayya. Wanda ya fi kowa iya bal, za ka ga maza sun fi son shi. Haka kawai baka jin yarensa, amma kai ta bibiyar labaransa, in ka gan shi ka dinga jin a zuciyarka ka samu nutsuwa. Yau da za a ce Allah ya sa ka tsinci kanka a wata ƙasa da za a yi bal da wannan ɗan bal ɗin, burinka ka je ka gan shi kawai da idanunka. Yau duk wanda aka ce limamin Makka ne, sai ka ji burinka yau a duniyan nan. Wasu ma saboda ƙaunar da suke wa limaman Makka, sai ka ji suna ta sa wa 'ya'yansu su. Yanzu 'ya'ya nawa ne aka sa musu Sudais? Tare da cewa shi ma mai Sudais ba sunansa Sudais ba, sunan ƙabilarsu ne da danginsu. Mutum nawa aka sa wa Mahir? Saboda kawai Mahir yana limanci a Makka, ya taka wani matsayi da mataki. Mutum nawa aka sa wa Ja'afar bayan rasuwar Malam Ja'far? Wato shine hubbu fadila, soyayya ta cancanta. Allah ya hore wa mutum wata baiwa ko ta addini ko ta rayuwa, sai ka ji ya shiga cikin zuciyarka. To wannan matakan na soyayya su ne matakai guda huɗu. To yawanci wanda muke yi lokacin gina aure shine wannan mataki na ukun da na faɗa, hubbu atifa. Shi kuma yana da matakai guda uku. Mataki na farko shine farko so yana tsiruwa a cikin zuci ne. Lokacin da ya tsiro a cikin zuci, abin da yake so shine kawai ka ji labarin wanda kake so. Kawai in aka baka labarinsa shikenan ya ishe ka, sai kai ta murmushi. In baya nan sai ka tuna, sai kai ta murmushi, wata ma har ka yi kwalla. To idan so ya samu ci gaba, akwai abubuwan da malamai suka faɗa, amma ba mu da lokaci a yanzu da za mu yi bayanin su. To so zai dawo idanu, zai zama akwai communication tsakanin zuciya da ido. Dan ka tuna shi, in baka gan shi ba ma aikin banza ne. Burinka shine ina za ka je ka gan shi, ina za ka je ka gan shi. Wani saboda rashin ganin zai iya zautuwa ya samu matsala. Kamar yadda malamai suka faɗa, majnunu Laila, Qais ibn Mulawwih, yana son Laila tun tana ƴar ƙarama, tun suna shi ma yana ƙarami, tun a lokacin ba ta sa kaya, sai dai a mata ɗaurin ƙirji ko a sa mata shimi, a ba su sanduna da shi da itan, shi daga unguwarsu, ita ma daga unguwarsu, su tafi su je su yi kiwon dabbobi su dawo. To a ƙa'idar wannan dangin, idan ka so yarinya tun tana ƙarama, to zai yiwu ma ka ga tsaraicinta ko wani abu bisa rashin sani. To da kun girma sai a raba, a shiga tsakaninku, to ba za ka ganta ba, ba za ka ji maganarta ba, sai dai ka je ka nemi wata, ita ma ta nemi wani. In ba haka ba sai ya ce an yi abin kunya. To shi ma ana raba tsakaninsa da ita, sai ya daina ganinta, sai ya samu taɓin hankali.
Kamar yadda da kansa yake faɗa, ta'allaktu Laila wa hiya zatu dhu'abatin wa lam yabdu lil atrabi min sadiha hajmu saghirain nar'a al buhma ya laita annana ila al yawmi lam nakbar wa lam takbar al buhmu. Yace na ratayi da san Laila tun a lokacin ana mata wani kitso shuku ko kuma kalba, ana tattara gashin nata a wuri ɗaya, ba a damu da a yi mata zane ko kitso mai kyau ba. A lokacin da ita da sa'anninta ma ba su fara ƙirgen dangi ba, ni da ita tun muna ƙanana, ina ma dai a ce har yanzu ni da ita ba mu girma ba, dabbobin ma ba su girma ba, in ya so mu ci gaba da ganin juna. To yawanci farkon abin da yake giniwa akan soyayyar da ake yin aure saboda ita shine son ganin juna. To, tunda an ce mu haska abin da yake faruwa a gidan aure, a taƙaicen taƙaicewa, shi son ganin abu yana ƙaruwa ne a lokacin da damar ganin abin naka ba shi da yawa. Misali, tana gidansu, kana gidanku. To, kullum ta Allah adadin abin da ke cikin zuciyarka na son ganin ta ƙaruwa yake yi. Musamman idan aka ce kuma ba a kusa da kusa kuke ba, ko a kusa da kuke ko ba a kusa da kusa kuke ba, za ka kana son ka ganta. To abin da take fassara soyayya ko yaushe shine yawan son ganinta. Sakamakon yawan son ganinta zai iya haifar da faɗar maganganu zuwa gare ta, su isa zuwa gare ta kafin ka ganta. Lokacin da za ka ganta za ka yi shiri ta ganka a wani yanayi, wataƙila za ka riƙe wani abu domin ka nuna mata farin cikin cewa ka gamu da ita, ka ganta. Wataƙila idan ka ganta ma, a lokacin da ka ganta, yanayin da za ka tsinci kanka ya mantar da kai al'ada, wani ya mantar da kai addini, wani ya mantar da kai hankali, wani ya mantar da kai matsayinka. Domin ganin wanda kake so, musamman in ka ɗan samu tazara baka gan shi ba, duk zai iya faruwa a haka. Umar ibn Rabi'a, lokacin da ya daɗe bai ga masoyiyarsa ba, sai aka ce masa za ta yi hajji, ya ce wallahi shi ma zai yi hajji a lokacin. To wurin zaman mata daban, wurin zaman maza daban, ba inda zai iya ganin ta. Sai aka gaya masa lokacin da suke tafiya jifa, jifan shaidan, shi ma sai ya tafi a lokacin. Ya ɗaga dutsen yana ta jifa, da ya ganta kawai ɗaga hannu ta za ta yi jifan, amma ta yi badaliya min ha mi'samun hina jammarat wa kaffun khadibun zuyyinat bi banani, fa wallahi la adri wa inni la hasibun bi sab'in ramaitul jamra an bi thamani. Yace wallahi hannunta kawai na hango ta ɗaga za ta yi jifa, sai na ga wani tsintsiyar hannu da wani tafi da aka yi masa ado da wasu zarazaran 'yan yatsu. Ya ce iya abin da na gani kenan, wallahi ga shi dai ina jifan, ina lissafin, amma a ranar na manta duwatsun bakwai na jefa ko takwas, ban sani ba. To ita burinta a duniya ya ruɗe saboda ita, amma ran da ya zo gida da ita, tare da ita in suka taho hajjin, har ta gama jifan ma bai san ta yi ta gama ba. Majnunu Laila an tafi da shi hajji, an fara sallah asuba, tuna ta yi kawai gaba ɗaya manta raka'a nawa yayi. Wa wallahi la adri idza ma zakartuha asintain sallaitu duha am thamaniya. Yace wallahi tuna ta kawai in na yi sai in rasa sallah asuban nan raka'a biyu ne ko raka'a takwas. Shi dai ya ji sanda ya fara, ya ji sanda ya sallama, amma tuna wannan wacce yake so din ya kasa gane ma raka'a nawa yayi. To amma lokacin da aka ce gashi gata, to wannan bond ɗin akwai shi, ba wai babu shi ba, amma a bisa ɗabi'a ta rayuwa wannan duka abubuwan da mutum yake iya tsintar kansa a ciki sai ya daina tsintar kansa a ciki, saboda a wannan lokacin hankalinsa ya dawo jikinsa, ya kuma mallaki abin da yake so. Kuma ita ma abin da yake faruwa a kanta kenan, saboda akwai wasu abubuwa da suke maye gurbin wa'yancan abubuwan wa'yanda a da babu su, yanzu kuma sun zo sun faru. Mataki na uku, idan soyayya ta huce ido, to shine za ta tafi jiki baki ɗaya. Zai zama kowane ɓangare na jiki akwai irin wazifar da yake yi da aikin da yake yi na soyayya. To a irin wannan yanayin shi kuma soyayya aure a nan ne wato wannan mataki na ukun yake bayyana, saboda babu hijabi tsakaninka da ita. Zai yiwu koyaushe tana jikinka, zai yiwu akwai haɗuwar jiki tsakaninka da ita ko da so ɗaya ne a dare ɗaya, Ko da so ɗaya ne a wa'yansu 'yan kwanaki taƙaitattu, wanda wannan kuma yana ɗauke sama da kaso 80 wanda a da wa'yancan abubuwan da ake gani ake fassara su a matsayin soyayya su suke ɗauke wannan abun. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, a cikin Rawdatul Muhibbin da kuma Ibn Hazm a cikin Tawqul Hamama duka sun bayyana wannan da nuna cewa lokacin da ya zanto akwai ihtikaki, akwai cakuduwa tsakanin mata da miji a ƙarƙashin inuwa aure, to iya wannan zaman kawai yana ɗauke dukkan wancan zumuɗin da ɗokin na soyayya. Wani lokacin abin da yake faruwa shine lokacin da aka zo ana zaune ƙarƙashin inuwa aure tsakanin mata da miji, to na ɗaya akwai kwanciyar hankali da samun nutsuwar cewa an mallaki juna, don haka babu ɗoki. Ita kuma soyayyar da muke yi kafin aure akwai ɗoki a cikinta. Lokacin da zai zo wajenki, irin gyaran da kike yi, to in kin tsiri yin irin sama a gida, to koyaushe yana tare da ke, zai ganki lokacin gyaran da lokacin da ba na gyaran ba. Lokacin da kuke soyayya akwai ƙoƙarin ɓoye aibi idan akwai shi. Idan kana da kaushi kuma ya zanto ko kana da faso, kuma lokacin da kake zuwa wajenta lokaci ne da rana da za a iya ganin ƙafarka, sai ka goge, ka wanke, ka gyara. To yanzu kuma kana gidanta, lokacin da za ka goge, ka wanke, ka gyara ɗin, a gabanta za ka wanke, wataƙila ma ita za ta taya ka. Saboda haka ba ana cewa la makhba ba da bu'usin, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Saboda haka wannan magana ɓoye aibin babu ita. Sannan kuma lokacin da ake soyayya a waje akwai tsoro da fargaba, musamman idan ka je ka ɗauko wacce waninka ma zai iya so. To a lokacin ƙoƙari kake ka tabbatar da waye kai. Ita ma kuma a lokacin ƙoƙari take ta tabbatar maka da cewa ita ce macen da ta fi cancanta da kai, kada hankalinka ya karkata zuwa ga wata. To wannan ƙoƙarin gasar lokacin da kuka mallaki juna yana tafiya. Sa'an nan kuma a lokacin da aka yi aure aka zauna da juna, a lokacin ake ganin haƙiƙanin kyau na gaske, a lokacin ake ganin haƙiƙanin halaye na gaske. Domin da yawa muna shan tambaya, wanda duk yake counseling da wanda yake psychotherapy da kuma alƙali da jami'in hizba da dattijo a unguwa da ma'aikacin asibiti da wani lokacin jami'an tsaro, galibi su ne aka fi kawo cases da matsaloli na cikin gida. To musamman ma dai malamai, za a zo a samu malami ta ce ita wallahi tallahi ta aure shi ne saboda addini, ba ta taɓa zaton ashe ba shi da addini ba. To matsalar shi ne ta yi kuskuren lissafi ne, domin shi addini ba iya maganganun baki yake ba. Shi yasa shari'a da ta tashi bayar da measurement na assessment, wato da ta tashi bayar da abubuwan da za a auna wajen auren namiji, abu biyu ta bayar, kuma dole a samu 50% a nan, 50% a nan, aƙalla kenan. Shine idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, a wata ruwayan ma khuluquhu wa dinahu, saboda din yana samuwa amma khuluq da yawa zaka iya samun mutum yana da addini amma ba shi da hali. Ka same shi mai addini amma mai yawan fushi kuma mara saurin sakkowa. Yana nan da addininsa kuma ana sa ran zai shiga aljanna, amma wannan fushin nasa da rashin saurin sakkowa zai wahalar da wanda zai mu'amala da shi, wanda zai iya janyo masa rashin mata ko rashin zaman mata. Za ka iya samun mutum mai addini amma ba shi da tsafta. Ita kuma tsafta da ƙoƙarin gyara na ɗaya daga cikin abubuwan da suke iya sanya mutum ya zauna da mutane lafiya. Saboda ka bar mutane ma su dinga jin abu mara daɗi a tare da kai, ai cutar da su ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ake cewa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. To shi ita ba tsafta addini ce. In ka koma zaka ga cewa mutumin da ba shi da imani, wato ba zai damu da abin da mutane za su damu da shi ba. To haka zalika zaka iya samun mutum yana da addini amma marowaci ne na a nuna wa sarki. Rowa wani rashin hali ne. Zaka iya samun mutum yana da addini amma yana da barbaɗa, bai kyala kansa ma bare wanda yake tare da shi. Ya san wani aibi naki, ya san aibin iyayenki, shi da kansa saboda kwancewar tunani zai zauna ya ba da labari, bai san me yasa ya ba da labari bai ce ka san ita matsalar matan nan tawa Cin abinci ne da ita wallahi, sai ta yi ta ci, ya tona miki asiri wanda inda kin san zai miki haka da ba za ki zauna shi, ko wanda duk zai iya faɗa haka zai iya faɗa sama da haka. To shi yasa sai aka ce idza atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu, domin kyawawan halayen nasa su za su sa ko da ɗokin soyayya ya ragu, to kuma za ki ga cewa na ɗaya yana da kishinki, ba zai yarda ranki ya ɓaci ba, ba zai kafa hujja da cewa ba shi ya ɓata miki rai ba, a'a, zai ji tsoron Allah akan ki, yayi tunanin cewa yanzu idan ya baki da ɓacin rai, ɓacin ran nan in ya taru ya taru ya taru zai iya zama depression. Idan mace kuma ta zama depressed, farkon matakin warkewa daga depression shine a saurare ta. To za ta yi ta neman wa zai saurare ta, watakila garin neman wa zai saurare ta ta je ta faɗa mugun hannu, wanda zai saurare ta shi ba depression ne da ita ba, ita ce take da depression. Zai zama watakila ita tana neman farin ciki, shi kuma akwai abin da yake nema daban. Domin kakan je ka samu wani therapist ɗin wanda yana ƙoƙarin ba da farin cikin, shi ma kuma a daidai wannan on the process yana neman farin ciki. To idan mutum ya yi wannan tunanin sai ya ga to me riba, ya batta ta ɓace ko kuma a'a ya haƙura da damuwar cewa ba shi ya jefa ta a cikin damuwa ba, amma ya saurare ta ya taya ta ta dawo hayyacinta. To ka gwanda ka zaɓi na farkon, ku yi tare tukuna, idan ma therapy ɗin ne ku tafi tare, ka nema mata inda i kamata, inda ba za ta ɓace ba, ba za a cutar da addininta ba, ba za a cutar da rayuwarta ba. To kaga kenan miji mai hali kenan, mai kyawawan halaye. Sa'annan ki samu miji mai zuciya wanda ya yarda da cewa ke matarsa ce, kuma yana so duniya ta san cewa ke matarsa ce. Da haka in yana da arziki, ke ma kin zama wani tool da zai gwada wa duniya arzikin da yake da shi. In an taru mata ire-iren ki, a gane cewa ke daban kike a cikin matayensa, matayen mutane. Wannan me ya faru lokacin Ummu Zar, hadisin Ummu Zar, ai kowace ta tashi ta faɗi yadda mijinta yake. Kai daga ji ka san wace ce a cikin su mijinta yake da zuciya, wace ce mijinta baya shi da zuciya. Waccan ta ce mijina kawai shi ba abin da yake sai dai ya zo ya ci abinci, in ka zuba mai ya cinye gaba ɗaya, in ka bashi abin sha ya shanye ya siɗe gaba ɗaya, kuma in baka da lafiya ba zai sa hannunsa ya jiya jikinka ba, ya baki ki je duk inda zaki je ma ki nemi magani ko ki nemi wanda zai faranta miki rai. Da yawa wasu matan wallahi suna buga waya ne zuwa ga malamai, ko suna zuwa wajen likitoci ne, ko wajajen hukumomi ko jami'an tsaro don neman farin ciki, saboda mazajen sun hana musu farin ciki. Kai kuma namiji da aka tashi sai aka baka dalilai huɗu, su ma ba wai iyakacin su kenan ba, amma mafi yawa shine kyawun mace. Saboda wani lokacin kyau yana yin tasiri a cikin zuciya ya hana ka ka cutar da mai shi. Yawancin waɗanda suka haukace akan soyayya, ai kyan ne yake haukatar da su. Mafi yawancinsu a tarihin Larabawa muna da Kusair da Azza. Kusair ya haukace saboda Azza. Muna da Jamil da Busaina. Jamilu ya haukace saboda Busaina. Ga shi Majnun ɗin Qais ibn Mulawwih ya haukace saboda Laila, wanda ake ce masa Majnun Laila. In ka bi tarihi, ka bi tarihi, shi kyau ɗin kuma ya danganta da abin da ka gani ka fassara a matsayin kyau ne. Kamar da suke cewa the beauty lies in the eyes of the beholder. Yawanci kai da kake so kai zaka fassara menene kyan, kuma kai adoption ɗinsa a cikin zuciyarka, wannan kuma shi zai sa ka mutunta ta. Don haka ake ba da shawara ka saɓi mace mai kyau, amma abin da ake nufi da kyau, abin da yake shine kyau a cikin zuciyarka. Ai akwai mutumin da yana da adalci, in ya zaɓo matar da zai aura, in yana so ya gaya maka a matsayinka na abokinsa, shi kansa ya san ba wai kyau ne wanda yake kowa ya yarda da cewa kyau ba ne, sai ya ɗan haɗa da wani abu da zai ɗan cece ta. Sai ce wallahi ka san ka ganta, sai dai daɗi da ita tana da haƙuri, wai kakka ga dai kyan bai kai kyau ba shi, amma a wajensa ta yi masa iya yadda ake buƙata. Domin an ce zakaranka raƙuminka, Balarabe yake cewa alƙirdu fi aini ummihi ghazal, biri a wajen babarsa kamar barewa, kamar ɗan barewa yake. Da kullu fatatin bi abiha mu'jaba, kowace mace tana alfahari da babanta ne da ba baban wani ba. Saboda haka wato shi kyau yana da matuƙar tasiri wajen iya riƙe amana aure. Saboda ka ko ba ɗokin ka ganta ta yi gyara a yanayin da kake so ka ganta, wannan zai iya gamsar da kai ya nuna maka cewa ba wai daina son ka ta yi ba saboda kun yi aure, a'a, Wataƙila wani uzuri ne na rayuwa ya sa wa'yansu abubuwa suka ja baya. Shi yasa aka ce li jamaliha wa li hasabiha. Sannan ana auren mace saboda ita 'yar gida kaza ce. Yawanci kuma hasab, ko dai wani abu da danginsu suka tsinana, ko wani abu da suke tare da shi na addini, ko wani abu na mulki, ko na mukami, ko na jarumta. Saboda haka wani lokacin shi ma wannan yana ɗan ɗaukar wani yanayi da zai iya sawa ko da ka ga wani abu ya canja, sai ka ji kana jin tsoron kai wasarere da ita, saboda ba daidai take da ragowar mata ba. Walimaliha, abin da yasa dukiya ta zo, saboda Allah ya sanya wa ɗan adam son dukiya, kuma akan samu matan da suna iya riƙe mutum da dukiyarsu, amma sun karanta ƙwarai. Kuma galibi matan da suke da dukiya ba lalle ne zama suna da hankalin da za su iya aiwatar da dukiyar su riƙe mutum da amana ba, amma ana iya samu. To don ka a tauye wa mutane haƙƙinsu da dama, sai aka saki dukiyar ita ma aka sata a ciki. Ƙarshe sai maza su ce wali diniha. Amma da ya tashi faɗar magana ta ƙarshe sai ta yi fadfar bi zati din, bai ce fatazawwaj zata din ba, bai ce fakhtar zata din ba, saboda azzafuru shine caɓawa. To abin da ake nufi, duk wani abu da za ka yi selecting a cikin ukun nan, ka haɗa da addini. Saboda dan kana da addini, ba wai an ce ka je ka ɗauko mace da tafi kowace mace muni ba, ba an ce ka je ka ɗauko macen da take ƙasƙantacciya ba, a'a, ka bi abin da zuciyarka take so. Amma in ka gama screening, duk abin da za ka nema, da kyawun, da dukiyar, da ɗaukakar dangin, kar ka ba sama da kaso 30%. Addini ka tara masa kaso 70%. Shi kuma addinin, abin da malamai suka ce shine ƙabiliya ta addini. Domin za ka samu macen da take yawan zuwa makaranta, take sa hijabi a koyaushe, amma muguwa ce azzaluma. In ta shigo gidanka ta dinga gana maka azaba, wallahi sai ka gwammace kiɗa da karatu. To sai zanto shi addini ana duba shi ta ɓangarori daban-daban. Ana duba shi ta maganganun mutum, ana duba shi ta ayyukan mutum, ana duba shi ta yanayin mutum ma. Kuma shi yasa ake so a yi bincike. Shi yasa ake so a yi bincike domin a tabbatar da cewa akwai yiwuwar tana da addini. To idan dai tana da addini, za ta ji tsoron Allah wajen zama da kai. Jama'a, lokaci ya ƙure. Abin da zan tuƙe da shi shine zamantakewar aure tana buƙatar abubuwa da yawa, amma muhimman abubuwan shine akwai abin da muke cewa fahamun nafsiyat, shine a gane yanayin mutum da kuma yanayin nafsiyarsa domin a iya zaunawa da shi. Domin idan ka gane nafsiyar mutum, to za ka gane ta ina so yake bayyana a cikin nafsiyarsa, me abin da in an yi zai iya tayar da soyayyar, zai triggering ɗinta, me kuma yaya yake yi ya nuna soyayya. Saboda mutane kala-kala ne. Akwai mutumin da in yana son abu ne zai fito ƙarara ya nuna maka cewa yana son abu, amma in ya mallaki abin, to ta wata hanyar daban yake nuna sonsa da abin. Akwai mutumin da baka gane soyayyarsa sai lokacin da damuwa ta same ka. Akwai matar da za ta yi kwana 2 bata kula mijinta ba, amma da ya zo ya mata ƙaryar rashin lafiya, hankalinta zai tashi. A lokacin zai gane ashe ba son sa ne ba ta yi ba. Ita ta fi nuna cewa ita mace ce in akwai matsala. Lokacin da yake da kuɗi zai sai mata duk abin da ya kamata a sai mata, amma ko nuna godiya ba za ta yi ba. Amma da zarar ta gane cewa ya faɗa cikin matsala, in yana yunƙurin bayarwa ma za ta ce, "Bari, kwantar da hankalinka, zan yi duk yadda zan yi." To idan bai gane ya take ba, ba zai taɓa gane yadda soyayyarta take ba. Akwai anmat na mutane, kashe-kashen mutane sun kasu kaso huɗu yadda su philosophers suke rabawa. Shi wannan ba shi ba lokacin da za mu iya dogon bayani akan wannan. Amma dai wajibi ne mace ta gane cewa hanyar da mace namiji yake bayyana soyayya watakila za ta iya bambanta da hanyar da mace take bayyana soyayya. Dan Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa take cewa, "Rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha." Wannan ka'ida ce a komai, mace tana bambanta da namiji. Tunda take a duniya, matan nan da ka aura bata taɓa rufe ƙofa da wani namiji wanda yake muharrami ba, sai dai babarta mace ko ƙanwarta ko yatta ko ɗan uwanta namiji da ta girma raba musu hanya ake. Yau kuma gashi an kawo ta gidanka, daga kai sai ita a matsayinka na namiji.
Wanda yake ba tare aka haife ku ba. To shi ma haka zaka ga galibi in ba namijin da yake da aure ba, farkon experience ɗinsa ya zauna da mace awa 24 kenan, shine ya aure ta a matsayin matarsa. To da haka zai ga abubuwa da yawa za su canja a hankali a hankali, abubuwa suna bayyana, wasu suna ƙaruwa, wasu suna raguwa. To wajibi ne mu san wannan nafsiyat ɗin, yanayin yadda junanmu suke. Akwai mutumin da shiru ya fiye masa magana, akwai mutumin da magana ya fiye masa shiru, akwai mutumin da yana son tara datas da ma'alumat da labarai da bibiya, kuma yana son komai a dinga gaya masa yana sani. Akwai mutumin da iya abin da yake gabansa shine ke gabansa. Ko ya aka yi ƙoƙari a shiga tsakaninsa da abin da yake gabansa, to zai kaman ba a san sa. In ya reacting kuma sai aka kaman babu soyayya. To amma idan aka gano shi, to za a iya sanin ya ya kamata a tafiyar da shi. In muka kula, za mu ga tarihin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama cike yake da wannan. Sannan abu na ƙarshe shine a iya kiyaye al'ada da kuma auna ta da sauye-sauyen zamani yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen riƙe aure da kuma ƙara fahimtar soyayya. Wani lokacin idan muka je source ɗin da muke koyo sabuwar soyayya, in muka ɗauko ta muka ce za mu yi applying ɗinta a irin tsarinmu da ba zai iya karɓar wannan tsarin ba, to ƙarshe idan ɗaya ya ƙi sai muga kamar rashin soyayya ne. Misali, yanzu idan ka je Saudiya, za ka iya zuwa a cikin harami ka ga mutum ya zauna ya miƙar da ƙafarsa, matarsa ta miƙar da ƙafa, ya ɗora kansa akan cinyoyin matarsa tana sosa masa kai a gaban jama'a. In an tashi kuma za ga ya runguma matarsa sun fito. Wannan santa ba santa ne ba ka yi ba, yanayin al'adar ku ne ba zai iya karɓar wannan ba. Kar ka gaskata waya ka ƙaryata matarka, kar ki gaskata waya ki ƙaryata mijinki. Duk wani abu da zaka iya gani wanda zai tayar maka da hankali, ka kau da kanka ga birin inda ma zaka ga abin, ballantana ka gani. Idan kuma ka gani, ka sani cewa ba da mala'ika kake rayuwa ba, da mutum kake rayuwa. Lokacin da ta saba maka ko ta saba wa Allah, tuna so nawa a ranar kai ka saba wa Allah ko ka saba mata ko ka saba wa iyayenka. Shin idan aka fallasa ka zaka ji daɗi? Ya kake so a mu'amalance ka idan ka yi kuskure ko ka samu zamiya? To ka yi ƙoƙari ka mu'amalance ta da irin wannan yanayin, ita ma ta mu'amalance ka da irin wannan yanayin. Saboda Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kuma Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan. Ina fatan Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya ba da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يعلق.
ما في تعليق.
Lokacin ya riga ya wuce ko?
Ba lokaci.
Lokaci ya riga ya wuce. Ina da.